Har yanzu muna cikin tuhuma da kuma hanyoyin da kafirai suka bi wajen yaƙar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuhuma ta biyu da suka yi masa shine sun tuhume shi da cewa mutum ne wanda yake mahaukaci, wal billah, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa yaquluna innahu lamajnun. Wata aya Allah yake cewa wa qalu ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi zikru innaka lamajnun. To sai Allah maɗaukin sarki ya ba su amsa da kansa dan ya kare annabinsa, yake cewa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Lalle ya kai ma'aikin Allah, baka kasance ba da ni'ima ubangijin kan kai ba mahaukaci ba ne. Tuhuma ta uku da suka yi masa, suka ce masihirci ne. Allah yake cewa wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalimai suka ce ba wanda kuke bi face mutum wanda yake masihirci. Wata aya Allah yake cewa haza sahirun kazzab, suka ce haza sahirun kazzab, wannan fa masihirci ne makaryaci, wal iyaz billah. Kaga duk wannan tuhuma ce da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tuhuma ta huɗu, sun tuhumi manzon Allah da cewa a makaryaci ne, ma'ana ƙarya yake yi. Allah yake cewa qalal kafiruna haza sahirun kazzab. Haƙiƙa kafirai suka ce fa wannan masihirci ne maƙaryaci. Wata aya Allah yake cewa wa qala allazina kafaru in haza illa ifkun iftarahu wa a'anahu alaihi qaumun akharun. Allah yake cewa haƙiƙa waɗanda suke kafirai sun ce wannan fa mutum.